Shin kuwa kun kwana da sanin wani yunkuri da ake a siyasance a Najeriya? Gamayyar jam'iyyu daban-daban da suka haɗa da jam'iyyar PDP, ADC, Labour Party da ma wasu sauran ƙananan jam'iyyu sun haɗu a wannan rana. Waɗanda suka yi takara a waɗannan jam'iyyu daban-daban sun fice daga jam'iyyunsu, sun kuma rungumi jam'iyyar ADC domin a zo a yi haɗaka su ga yadda su hamɓarar da jam'iyyar APC a mataki na tarayya da kuma jihohi. Wannan shine abin da ya faru a shekara ta 2015, lokacin da Baba Buhari ya shafa tsawon lokaci yana neman takara, amma bai samu ba, bai samu nasara ba a zaɓukan da ya riƙa yi a shekaru daban-daban. Amma da lokaci ya zo ya haɗe da wasu jam'iyyu, sai ya samu nasara ya zama shugaban ƙasa. To a wannan karan ma Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da wasu sauran manya-manyan 'yan siyasa sun haɗa kai guri guda, inda suka rungumi jam'iyyar ADC suka narke guri guda, duk domin haɗa ƙarfi da ƙarfe a tunkari zaɓen 2027. Manufar shine ana so a hamɓarar da gwamnatin mulkin Baba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta hanyar zazzaga wa jam'iyyar ADC ƙuri'u. Shin wannan yunkuri ya yi kama da na shekarar 2015 inda Baba Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasa? Muna so mu ji ra'ayoyinku.